A lokacin da aka yi convention na Ibadan wanda aka rusa yanzu ba na kai ƙara, na sha cewa akwai abin da yake na doka wanda yake muna manta a PDP, cewa wa'adin Damagum shi su an yawo za ka zaɓa zai ƙare a cikin watan Disamba, 9 ga Disamba. So da idan wa'adin ya ƙare a 9 ga Disamba, babu wani abu na caretaker, sa wai gari cewa a son ba PDP a shugabanci. Idan mutum yake son PDP, ba mu ga shiga takara a wajen da a wanda suna zuwa kuma zaɓe. Saboda haka nace duk abin za a yi, in ma me mu ne mu haƙura. Na kira Saraki, sansa Saraki da makarfin zana cewa mu kira kowa da kowa a zuwa haƙura, in ma me mu ba mu haƙuri a haƙura da kwamiti na caretaker wanda yake zai ɗauki cewa da aiki bayan da babun lasa abin nan sa ƙare. Na sha faɗa, na sha faɗa, ba kula ba. To shi yake da yake yana da hankali, ya san da ko gane ba, ya san cewa idan aka zo 9 ga wata babu wani abu a ajiye, to babu shakka babu ganin PDP ba a sama. Saboda haka ya kira, aka zo aka yi, aka taru, aka wannan yake aka caretaker. Now, ko ka san sa ko baka san sa, magana da shine akalla yau da abin da yake ajiye a ƙasa. Kuma da aka zo aka je aka sa aka je kotu a Ibadan, aka zo ce wannan kwamitin Wike shine kwamiti na yanzu, an faɗa a doka. Sannan an yi taron kuma zaɓe a ƙasa, an kira shi wannan ɓangaren Wike shi ya wannan wurin. Ka gani ko? Saboda haka ko ka san Wike ko ba ka san sa, a yanzu wannan caretaker na nan shine ainihin a kuma zaɓe a Najeriya yanzu. Saboda haka ni na ganin in dai za mu zo a tabbata cewa an ba PDP wani ainihin mafita don a yi takarar nan gaba, to dole a zo a zauna dukkaninmu. Na fi faɗa cewa mu junan afuwa, a yafiya, sannan a kira Wike a zauna da shi, a ce wannan kwamitin da ake da naka kowa da kowa ya shigo. Saboda haka idan aka zo aka sake fasali, sai a je a shiga nan, sai a miƙa kuma ga cewa shine mun sake fasalin wannan kwamiti kaza kaza, dama akwai shi, to mun yi musu kuskure ma kowa da kowa kaza kaza a gashi, shi kenan, huta lafiya. Fine. Wike ya ce ba APC, ya faɗa ko? Ya ce yana Tinubu aiki. Ya faɗa ba? Amma ba APC, a shi ne PDP. Fine, da Fintiri da gwamnan Dauda na Zamfara.
Zamfara.
Kaji ko? Da ainihin Kefas da Mutfwang, duka Youth Commission Ibadan, dukkanin su baki ɗaya kaf suna ina yanzu? Ba suna APC ba? Duk wani hayaniya shine waye ce ribar ce abin nan, waye ce wannan ribar? Tinubu da APC. Wike ba APC, yana PDP, a mara gwamnati Tinubu. Wayannan gwamnan mu na PDP su kuma sun fada, sun afka, sun rufta kai cikin APC. Ko mai rage? Gara ma wakil da su sau dubu. Idan ka ce alkawari, wa zai mu alkawari? Kai mu alkawari ne kai? Magana shi ne matsayin yanzu idan ana magana shugabanci, shi ne wani zai yana ya hange ya san kuma me hakkin shugabancin. Me yiwuwa ne wani ba san ra'ayin nawa, me wani zage ni. Har magana shi ne ai shi yasa ake cewa yanzu ba zan Jingir zagi na wani ba, amma ya fasa yi. Saboda haka ai shi ne shugabanci dama ai. Saboda haka wannan ra'ayi na wannan cewa a dawo Wike ɗin nan da ya ce yana PDP, kuma ga abu nan a doka ko da ta kira shi, ta ji ko mu zo, muke zo ga mu dukkanin ga mu zo. Mun san kana son da Tinubu, amma dai magana shine jami'ar ta mu ce za ka sa ɗan takararka a Rivers na PDP. Takarar ɗan takarar za a Rivers, ai zai sa a Rivers, ai ba APC ba ne. Ka san da haka? Ɗan takarar wuce takarar za a yi na gwamnan za a yi nan gaba a Rivers, ɗan PDP za su takara. Kan ka faɗi PDP takara a Rivers, don ba za a Jigawa ba, ko a Kano ba, ko a Sokoto ba, ko a Kebbi ba, ko a ina. In dai za a sa na Rivers a PDP, to don me ba za a zo a ce ko fine mu a sa na kawai abu na PDP ba? Ka san babban abin tsoro a siyasar farkon siyasar Najeriya nan da aka yi, wanda kawai firgita ba a lokacin Buhari. So da an ce shine waliyu kwaɓarawa ne ko? Ba faɗa ba? Fine, na canza? Na firgita? Ba shari'a ba? Shekara 10 ana yi.
Yace ba inda zani, ina nan. Saboda haka idan a yanzu fahim akan shari'a ta ne, kana cewa wani lokaci wannan ba ɓarayi ne. Idan ina ne akan cewa akwai firgita kan shari'a ta, so masu APC yanzu a ce shine ɓarayi ne, so shi ainihin Dauda da ya tafi, da shi Kofan da ya tafi, da shi Kefan da ya tafi, da shi Fidel da ya tafi, da shi Bala da shi tafiya, dama ɓarayi ne su. Idan sun yi APC suna don ci gaban al'umma, amma ni na APC na tsoron ɗauri ko na ƙin APC na tsoron ɗauri ko shi ne magana aiko. Su sai zuwa su je masu kishi ne, masu Najeriya, masu mutanen su, masu kirki, kaza kaza kaza, domin ba su da matsala. Amma ni in ne abu za a ce da ni ɓarawo ne ko ina tsoro ko idan zargi ne, kada ga cewa na kuma APC sai a ƙyale ni. In dai ni ɓarawon ne, in dai na magana sauta, to duk da kaje ɓarawo ne kai. So ana ganin shari'a ai akwai gobe. So da aka gudu shari'an nan akan ɓarawo ne kai bai zama hujja ba. So ni ɓarawo ne ko ma APC ba zan ne ɓarawo ne.